Har wata rana ya fara tafiya, har wata rana in ya ruga a guje ba za ka iya kamo shi ba. Haka ne? Amma akuya in aka haife ta da sauran dabbobi, jimawa kaɗan sai su miƙe, sai su yi tafiya, sai su nemi nono a gun uwarsu, sai ta ba su nono. Ɗan adam ba a son ka da garaje ko wurin girman ka ma mataki mataki aka bi. Ba a haife ka ka tashi ka ruga a guje ba irin ɗan akuya. Ko akwai wanda aka tashi ya ruga a guje? To hankali ake so ka yi hankali. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci sama da ƙasa da abin yake tsakanin fi sittati ayamin, a cikin kwanaki guda 6. Menene hikima? Malamai suka ce ai daga cikin hikimomin ana koya wa ɗan adam bin al'amari sannu-sannu. Al'amarin Allah in ya ga dama, sama da ƙasa da abin da yake cikinta, in ya ga dama ya ce kun, zama, fayakun, sai ta zama kawai. Kun arada shay'an an yaqula kun fayakun. Al'amarin amma sama da abin da yake cikinsu ya halitta a cikin kwana 6. Kowane awa, kowane kwana da yini 20 sau 6. Amma kalmar kun sakan nawa ce? Kun. Ina fata muna tare jama'a. Ana so kai ma in za ka yi abu ka yi a hankali. Idan kana so ka koyi ilimi, ka fara daga alifin ba. Idan kana so ka koyi karatun boko, ka fara a ba ca da ko A B C D E F G. Ka shiga nursery, ka shiga primary, ka gama kai secondary, ka gama kai college ko university, daga nan ka yi ta yi, ka yi ta yi. Don Allah, ba a koya maka yin abu daki-daki ba? An koya mana. Wani ya ce yana so ya yi karatu amma zai faro daga sama, manya-manyan littafan nan. To kaga wannan zai gane karatun kuwa? Zai yi shekara da shekaru bai gane ba tukunna. Amma wanda ya bi a hankali a hankali, ya bi daga ƙasa, zai gane da yardar Allah. Wanda ya ce yana so ya koyi ɗinki, ya je ya sayo shadda a kasuwa mai tsada, ya ce bari ya koyi ɗinki, ya sayi keke, ya haɗa wannan telar tela ce, ashe ne fara nuna masa yanka ya tun da yanka ta to ni kasuwa sai a bashi miliyan 1 zai fara. In ba sa ba sai gane kan abu ba. Haka ne? To Allah subhanahu wa ta'ala al'amarin da yake yana yin sa daki daki dan ya koya mana yin abu sannu sannu. Kace akwai maka Qur'ani, guda mai dogo sura rana ɗaya. An gama shafi ɗaya kace ya ƙara shafi na biyu, an gama kace ya ƙara shafi na uku. Anya za ka bai da kyau da wuri. Ina ga misalan nan ai sun isa haka. To saboda haka a cikin Alkur'ani mai girma sun yi bayanai masu yawa. Subhanahu wata'ala wato shine mai reno, shine mahalicci. Ina ne? Wala takadu suratun min suwarihi takhlu min dhikri. Wata sura daga cikin surorin Qur'ani da babu ambaton rububiyar Allah a ciki. Kaɗan ne ake samu in an samu. Au isharati ilaihi, ko kuma da ayat take yi da Allah ce mai halitta. Fa huwa al-asasu bin nisbati tauhid al-ukhra, kuma tauhid rububiyya shine tauhidi, foundation tauhidi da sauran wato anwa'u tauhid al-ukhra, uluhiyya da asma'i wa sifat. To rububiyya ita ce za ta dakata kai, domin in ka yadda cewa Allah ne mahalicci, Allah ne mai rayawa, Allah ne mai kashewa, Allah ne mai arzutawa, Allah ne mai talautawa, Allah ne mai warkarwa in ba lafiya. In ka yadda da waɗannan duka, a to tauhidin rububiyya kenan. Sai a ce to ka yadda da wannan, eh, to ai mai yin waɗannan ya kamata ka girmama shi fiye da wanda baya yi. Muna tare kuwa? To sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Rabb mai reno. Ka yadda kana ƙarami ba ka iya tafiya? Eh, ba kuma ne isa ya ce kila ma da tafiya aka haife shi. To ware ne ka fara tafiya har kake gudu yanzu? Rabbil alamin, ubangijin talikai. Wane ne alam? Duk abin da ba Allah ba shine alam. Wa qala ta'ala ala lahul khalq wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Ala, ku saurara, lahul khalqu wal amru, halitta tasa ce, al'amari nasa ne. Tabarakallahu rabbul alamin, albarkokin Allah sun bayyana, ubangijin talikai. Wa qawluhu ta'ala huwa alladhi khalaqakum huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, shine wanda ya halitta muku abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya. Lakum, naku ne. Duk abin da ya gani akan ƙasar nan don kai aka yi. An halicci dabbobin ni'ima don ka ci, an halicci tsuntsaye na halal don ka ci, an halatta maka abinci iri-iri don kai aka yi. Aka ba mu ƙasa horarriya. Huwa allazi ja'ala lakum La huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Ga tana duk da mu aka yi. To tunda da mu aka yi, yaya aka yi ba ma tambayarsa ya za mu yi amfani da su? A cikin abubuwan da aka halitta don mu, akwai waɗanda za ku yi amfani da su ne ba don ci ba, don biyan buƙata. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wal khayla, dawaki, wal bighala, alfadarai, wal hamir, da jakuna, litarkabuha wa zina, don ku haune kuma ku yi kawa. An ce litakuluha? An ce don ku ci? Da sai mu ce to ya Allah, tunda ka ce don mu yi hawa, mu yi kawa, mu yi zina, mu je mu biya bukatunmu da hawa su kai mu inda muke buƙata, to ya Allah ba za mu ci ba. Ya hana dama a ci da alfadari da doki da jakin gida, banda jakin daji. Ina ba ganewa. Na wa qawluhu ta'ala inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Inna Allaha huwa ar-razzaq, Allah shine mai arzutawa. Razzaq shi yasa sunayen Allah ɗin nan, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladina yulhiduna fi asma'i. Waɗannan sunaye 99, kowanne suna yana da ma'ana banda Allahu. Allahu alamun lizzat, suna ne na zatin Allah, suna alami, sunan yanka. Amma Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jin kai a lahira, Al-Malik mamallaki, Al-Quddus matsarkaki, da sauransu. Kowanne da ma'anarsa. To an ce in za ka roƙe shi, ka roƙe shi da su, ya za ka yi? Sai ka ce to bari ya Allah, ina neman ilimi mai albarka. Allahumma ya alimu allimni ma yanfa'uni. Allahumma ya alim allimni ma yanfa'uni wanfa'ni bima 'allamtani. Ka ambaci sunansa da sifar ilimi don ilimi kake nema. To ɗayan fa, in kana neman ɗayan fa, me na ɗayan, me ɗayan? Yawwa, kowa ya san ɗayan. Allahumma ya Razzaq rzuqni, ya Razzaq arzuqni. Ko ba haka ba ne? To idan ɗayan ne fa, kana neman lafiya, Allahumma ya shafi'u innaka anta shafi fashfi'ni ya Allah. Hakaza kowane da abin da yake nufi daga cikin sunayen. Kuna ji jama'a? Taw. Wa qawluhu ta'ala قل من بيده ملكوت كل شيء. Zai tsaya nan. Qul, kace musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, man biyadihi malakutu kulli shay'in, wane ne mallakar komai yake hannunsa? Mulk, malakut. Kalmar mulk Mulki. Kuna ji jama'a? In ka ce mulk, kalma nawa ce? Mimun lamun kafun. Mulk. Mimun lamun. Malakut kalma nawa? Ina tambaya. Malakutu. Fa harafi. Harafi nawa? Wancan ma harafi uku. Mulk. Harafi uku, wannan harafi nawa? To amma dukkan su ma'anarsu wato mulki. To tunda malakutu ya fi mulku yawan harufa, to girman kalmar malakutu ya fi na mulku. Kuna ji jama'a? Don malaman na cewa ziyadatul mabna dalala ala ziyadatul ma'ana. Idan kalmomi sun yi yawa, to ma'anar kuma ta ƙaru. Allah sa muna tare. Wa hadha an-naw'u min at-tauhid aqalla bihi fil jumlati kuffar Quraish. Wannan cewa Allah ne mai komai, Allah ne mai komai, a dunkule kafirin Quraisha ma sun yarda da shi. Ah, to kafiran ko ina ma ai. Misali, komai kafircin kafirai in bai da lafiya, in aka je gaishe shi, ya jiki? Sai ce jiki da sauƙi. Sai a ce me? Allah ya ƙara sauƙi ko? Ba zai yi faɗa ba. Amin, amin, amin. An ce Allah ya ƙara sauƙi. Ya yadda wa yake ba da sauƙin? Ah, Allah. Saboda haka shine mai ba da sauƙi. Kuma idan aka yi rasuwa, duk kafircin kafiri ba zai ce dai wannan mutum shi ya mutu da kansa ba, shi ya ga dama. Ce kai ya kaga dama ka mutu. Ya san karɓar ransa aka yi ko? Kuma ya san waye mai karɓar ran? Allah. Amma banda dahariyuna, banda shu'iyya da za mu yi magana insha Allah an qarib. Wa akthar ashabil milal wan Nihal wad diyanat. Haka mafiya yawan masu milal, milla addinin da Allah subhanahu wata'ala ya baiwa annabawa, qul bal millata Ibrahima hanifa, milla jam'uhu milal. Wan Nihal, Nihal kuma hanya ce da mutane suke kaga da kansu su samu mabiya su bi su, Nihal. Waddin, haka kuma addiyanat, addini shi kuma dokoki ne na Allah da ya yarda da su, ya umarci bayinsa da bi. To duk waɗannan sun yarda da cewa Allah ne yake komai. Wal mushrikuna al-qudama alladhina ba'atha Allahu ilaihim ar-rusul, kafirai na da qudama waɗanda Allah ya aiko musu manzanni, fa kulluhum kanu ya'taqiduna wa yaqirruna bi anna khaliq al-alam wa man fihi wa raziq al-makhluqat jami'an huwa Allah wahda. Kuna ji jama'a? Kafirai gaba ɗaya na da sun san cewa, suna kudura cewa, kuma suna tabbatarwa da cewa Allah shine mahalicci na wannan alam, alam duniya gaba ɗaya, wa man fihi, da abin da yake cikin alam din, wa raziqul makhluqat jami'an, ko shine mai arzuta dukkan halittun nan gaba ɗaya. Kowa ya yarda da wannan. Huwa Allah wahdahu. Dalilin wannan faɗin Allah maɗaukaki, wala in sa'altahum من خلق السماوات والأرض، من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. ولئن سألتهم، والله إن كتم بي كافرين، من خلق السماوات والأرض، wa ya halicci sammai bakwai da ƙasa ma bakwai, la yaqulunna Allah, wallahi sai su ce Allah ne. Kafirai ne fa. Wa halicci sama bakwai, ƙasa bakwai, sai Allah ne. To idan har suka baka wannan amsa, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, burinka ya cika. Sun yi furuci da kansu. Idan suka ƙi bin Allah, sun ɗaura kansu da kansu. Sun ce Allah ne mai komai, amma sun yi bauta masa. To kai ka gode wa Allah, tunda sun yadda Allah shine mahaliccin kowa da komai. Qul alhamdulillah, to ka ce alhamdulillah. Amma fa ka sani, bal ba haka ba ne, aktharuhum la ya'lamun, mafi yawan su ba sa sani cewa me, cewa godiya da bauta da tabbatar da aikin komai da komai na Allah ne, ba kowa ba ne a cikinsu. Aktharuhum, mafiya yawansu. Wa qawluhu ta'ala: qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. قل، كتير يا محمد، من يرزقكم من السماء والأرض، waye mai arzuta ku daga sama da ƙasa? Jama'a, Allah yana arzuta mu daga sama, yayi mana ruwa kyauta. Haka ne? Da ruwan sama saya ake, da wani ba za a yi masa mai yawa ba. Haka ne? Kuma da a ce kaɗan ake yi, da wani zai saye duka. Haka ne? Ya zo a riƙa sara daga wurinsa. Wal ard, idan ya saukar da ruwa daga sama, ƙasa ta tsirar da tsirrai, abinci, mata'an lakum wa li'an'amikum, abincinku da abincin dabbobinku. Kuma ka tambaye su, man yamliku sam'a wal absara, wa yake mallakar ji da gani? Ji da gani, ba kunne da ido ba. Ba kunne da ido ba, ji da gani. Sau da yawa ga kunne ba a ji, sau da yawa ga ido ba a gani. Wa yake mallakar ji da gani? Wa man yakhruju al-hayya min al-mayyit, wa yake fidda mai rai daga macecce? Malamai sun kawo misalai da yawa. Ya fidda mumini daga kafiri, kafiri macecce ya haifi mumini. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya haifi ɗansa Abdullahi mumini sahabi. Kuma ya fidda kaza daga cikin kwai, kwai macecce, kaza rayayya. Wa yukhrijul mayyita min al-hayy, wani lokaci kuma ya fidda macecce daga mai rai. Ga mumini ya haifi kafiri, haka ne ko ba haka ba ne? Ga kaza ta yi kwai, tana cin abinci, tana shan abin sha da ranta da komai, gahi ta yi kwai, shi kwakwan bai ci bai sha. Muna tare? Wa man yudabbiru al'amra, kuma wa yake jujjuya al'amura? Tadbir, wato a tsara abubuwa yadda suka dace. Daga nan ce idara, administration. Idara, tsara abubuwa daga kaza sai kaza, kaza za a yi. Ka samu ma'aikata, za ka tarar da kowane abu an sa shi, ga ofishin mai gadi, ga ofishin, ko ba haka ba, ga ofishin masinja, ko ga masinja, ga wanda yake kusa da masinja, ga darakto, ko ba haka ba, na kaza, ga darakto na kaza, ga PS, permanent secretary, ga commissioner a samansa, ga gwamna a saman commissioner. Haka ne ko ba haka ba? Ida to wa yake yin wannan? Yasa ga ɗa, ga uba, ga kaka, ga jika. Allah ya tsara mana yadda waɗannan za su yi aiki duka, kowa da umarnin Allah. Allah ya ba mu iskar da za mu shaƙa. Allah ya ba mu yadda za mu yi noma, ga lokacin rani, ga lokacin damana. Ga rana ta fito mu ga haske, in an jima dare ya yi. Tadbir, tadbir al'umur. An tuɓe wani, an sa wani, an kashe wani, an raya wani, an warkar da wani, Allah ya ɗora wani kuma ciwo. Tadbir. Muna tare? To waɗannan abubuwa duka gaba ɗaya in ka tambaye su, fasayaquluna Allah, wallahi sai su ce Allah ne mai yi. Sun yadda Allah ne mai yi. To idan har kun yadda Allah ne mai yin wannan, kul, ka ce musu ya Muhammad, afala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba, ku tsara dokokinsa, tunda shi yake waɗannan abubuwa? Shine da muka ce wa zalika li'anna qulubal ibadi mafduratun ala al-iqrar bil rububiyyah. Tun farko Allah subhanahu wata'ala ya halicci zukatan bayi mafdura ala al-iqrar bil rububiyyah. An kagi halittarsu akan yadda da cewa Allah ne mai yin komai. Fitratan lahi lati fatara nasa alaiha. Saboda haka ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra illa anna abawayhi yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Maulud fitra. Muna tare? Jalla wa ala. ولم ينكر هذا التوحيد إلا الدهريون ko illa dahariya fi ma salaf. Ba wanda yayi inkarin wannan cewa Allah ne mai komai, sai dai ƙungiyar dahariya da ta gabata. An yi wasu al'umma da su a gunsu zamani ne yake juya abu, daharu. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. To dahariyuna kenan. Kuna ji jama'a? Wa shi'iyya da kuma shu'iyya. Su ai shu'iyya fi zamanina hada, a zamaninmu wannan. A zamaninmu wannan su ai shu'iyya?